Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa barakatuh. Bari muku ta al'ada. Na yi sallama ko? To ina kwananku? An tashi lahiya lau. Na cika da farin ciki bayan farin ciki na haɗuwa da shi ɗan uwana Dr. Jabir Sani Mai Hula jiya, da kuma farin cikin wannan shine karo na farko da na taɓa zuwa Sokoto. Taɓa zuwa ba wallahi. Sai kuma farin ciki na uku.
Tamattu'i za ka yi? Saboda ka san ake sa aiki hajji da.
Sai na uku gaskiya ganin fiskokinku, musamman a bayani da shi Malam Jabir ya yanzu na irin series na tarbiyya ta zuciya da gaskiya aka yi a wannan majalisi ɗin. Wannan majalisin babbar university ce wanda ba za a ce an yi graduating ba, an yi certificates ɗin da littafin da na ji an ce an yi da kowane darasi aka yi za a rubuta maka certificate. To aka wani ƙaramin professor ne. Allah Ubangiji ya saka maka malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Jajircewanku shine jajircewan malami, Allah ya jagoranci. Wallahi malam ya taɓa matsalan da take sosa wa kowa zuciya, ita ce matsalan tarbiyya game da mu'amala da nassosi. Kwanciyar hankalinka kawai ka je ka biya ya salaf suke mu'amala da nassosi na shari'a. Wallahi duk wani hayaniya ishe ka ka samu skeli na duk wani mai hayaniya ka ajiye a gefe, wanda ya san yake so ya maka saiti ka kankame shi hannu biyu. In ce matsalar da muke ta fama. Kullum an zo irin wannan matsalar ina faɗan wasu ƙa'idodi, manyan ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'idodi ne guda biyu. Ta ɗaya shine ƙa'ida ta mura'atul khilaf. A ƙarƙashinta akwai al-khuruju min al-khilafi mustahab. Wannan duk ƙa'ida ɗaya ce inda ghairil Malikiyya. Amma wajen Malikiyya ana bambance mura'atul khilaf daban, al-khuruju min al-khilaf daban. Sai ƙa'ida ta biyu, al-ijtihadu la yunqadu bi mithlihi, ko kuma al-ijtihadu la yunqadu bil ijtihad. In dai wancan ijtihadi yayi, ko da akwai nassosi, akwai nassi fa, to ni ma nassin da na kama in na yi ijtihadi naka bai fi nawa ba. Wannan ce ka'ida. Na wancan bai fi na wancan ba. Hanya ce kace in an bi nan zan fi sauri, ni kuma na ce maka in an bi nan zai fi sauri, sai ka zo kawai ka ce taka tafi, kuma dole dole in ban bi taka ba ni kafiri ne. Kuma kai fa kwakwalwarka ne take ganin zaka fi sauri, ni ma kwakwalwar ta ce nan zai fi sauri, makamar mu duka ɗaya. To rashin sanin wannan yake sa wasu hayaniya. Yanzu misali hannun abokina, wani hannu ya sa zobe? Ni wani hannu na sa zobe? Shi ba hagu ne, ni ba dame ne. Amma hadisin da ya nassanta hagu shine yake Muslim. Wanda suke maganan dama ijtihadat ne. Wanda yake dama hagu shine mazhabar Malikiya da jumhur. Wanda yake hagu Shafi'iyya. Da dalilansu kuma na hadisi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kawai na zo sai in dira masa. Masail ne fa. Imam Malik Allah ya masa rahama, yana da ra'ayoyinsa da ya saba wa na kowa, amma wallahi in ya zo a ka'idarsa shi yafi kowa tawassu'i a cikin mura'atul khilaf. Bari in ba ku wata ka'ida amma. Duk inda ka ji mazhabar Malikiya tana cewa yu'idu fil waqt, a'ada fil waqt, yu'idu fil waqt, a'ada fil waqt, yana girmama wanda suka yi saɓani da shi ne. Ka'ida ce amma ita ma. Aka ce ina hukuncin wanda ya taimama bai shafa har zuwa mirfaq ba? Ya ce yu'idu fil waqt. Saboda shi ya ce sai an shafa zuwa nan, wasu sun ce iyadan ya wadatar. Dan yayi respecting wa'annan sai ce idan lokaci bai fita ba ka ɗauki nawa, in lokaci ya fita ni ma na yarda da nasu ɗin. Wannan su ne sahabbai, ba sa jijiyar wuya, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Musamman mas'ala fiqhiyya ta ijtihadi wanda dama gidanta ne, gidan saɓani ne. Yanzu don Allah jijiyar wuya akan to kan na shiga wasu abubuwan. Allah Ubangiji ya mana jagoranci, Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam. Doctor. Aba prof. Kai, oh, okay, don na ce maka doctor prof, sorry.
Ka ce masa dan bidiya.
Da na ce maka dan biɗa sun fahimci ba wacce biɗa ba ce, bid'atu hasana in wujidat.
Sun yi wakilci mala.
To shikenan doctor, Allah ya saka da alkhairi. To a dama muna tashi ƙarfe 8 ne tun al'adar majalisin kafin 8 domin masu zuwa makaranta da masu zuwa kai yaran makaranta da sauransu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada.